Wanda maganan annahu lam yazal wa la yazalu azalan wa abada yaqulu ya Musa, ba wai Allah bai gushe ba ko ba zai gushe ba tun azalan abada yana nan yana magana, a'a, sai da ya zo sai mai magana. Kama yufamu zalika min qawli ta'ala, kama yadda yake bayyane ga cewa da Allah ya walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh, yayin da Annabi Musa ya zo a miƙatin mu kuma ubangijin sai masa magana. Fa fahima minhu ar-raddu ala man yaqul min ashabi annahu ma'ana wahid, sai a fahimta daga wannan magana cewa ma cewa ita magana wai ma'ana ce ɗaya, qa'imun bin nafsi la yatasawwaru an yusma, wadda take tsayayya ce ga cikin ran mutum ba a sawara ajita. Wa inna ma yakhluqu Allahu as-sawta fil hawa, wai Allah yana halitta sauti ne a cikin iska, kama qalahu Abu Mansur al-Maturidi wa ghayruhu, kama da Abu Mansur al-Maturidi a aqidan Maturidiyya suka tafi akan wannan. Wa qawluhu, ce wadda kuma yayi allazi huwa min sifatihi lam yazal, wanda yana cikin sifofin Allah bai gushe ba, raddun ala man yaqulu innahu hadathul lah, raddi ne akan mawacewa wato wai ita wannan magana din ta faru ne ga Allah. Wasful kalami ba'da Allah yakun mutakallima, wato wai wannan siffa ta magana ta faru ne ga Allah can da bai zama mai magana ba. To mal ya ce wa bil jumla, a dunkule dai, fa kullu ma tahtaju bil mu'tazila, duk abin da mu'tazilawa suke kawo hujja da shi, mimma yadullu ala annahu kalamun muta'alliqun bi mashi'atihi wa qudratihi, wanda ke nuna cewa magana ce wadda take tara ta yau da mashi'a ta Allah da ikon sa, wa annahu yatakallamu idza sha'a, Allah yana magana duk sanda ya so, wa annahu yatakallamu shay'an ba'da shay, yana magana wato lokaci bayan lokaci, fa huwa haqqun yajibu qabulu, wannan gaskiya ne kuma wajibi ne a karɓe sa. Wa ma yaqulu man yaqul inna kalam Allah qa'imun bi dhatihi wa annahu sifatu Allah wa sifatu la taqumu illa bil mawsuf, fa huwa haqqun yajibu qabulu wal qawlu bih. Yace magana da mai magana ke na cewa ita magana wato magana ce ta Allah tsayayya ga zatin Allah, kuma sifa ce ga shi Allah, kuma sifa ba ta tsayuwa sai ga abun siffantawa. Saboda haka gaskiya ne shi ma wannan ya wajibi ne a karɓe sa a faɗe sa kuma. Fa yajibu al-akhdhu bima fi kulli qawlin min at-ta'ifatayn min as-sawab, wato ya zama wajibi mu karɓi duk abin da ya zo daga waɗannan ta'ifa din guda biyu na gaskiya, amma wala adulu amma yaruddu ash-shar'u wal aqlu min qawli kulli minhuma, da karkatuwa da barin duk wani magana wanda shari'a da hankali suka ainihin mayar da shi ba za mu karɓe sa ba. Fa idza qalu lana, malace idan suka ce mana su a wannan ta'ifa din mu'tazilawa da khawarijawa, idan suka ce mana fa hadha yalzamu an takuna al-hawadith qamat bihi, qulna hadha al-qawl mujmal. In suka ce mana ai wannan magana da muka yi ya lazimta mana cewa fararun abubuwa kenan sun tsayu ga Allah, sai mu ce wannan magana ta ku dunkulalla ce. Wa man ankara qablakum qiyam al-hawadith bi hadha al-ma'na bi ta'ala min al-a'imma, wato duk wanda ya yi musun tsayuwar fararun abubuwa da wannan ma'ana daga cikin magabata. Wa nususul qur'ani was sunna tatadammanu dhalika, amma nassosa na alqur'ani da sunna sun ƙunshi wannan. Wa nususul a'imma aidan, da kuma nassosa na jagorori magabata, ma asarihi aqli, da kuma mafi bayyana hankali, wato hankali lafiyayye. Wala shakka anna ar-rusula alladhina khatabu an-nasa wa akhbaruhum anna Allah qala wa nada wa naja wa yaqulu lam yafhamuhum anna hadhihi makhluqatun munfasilatun anhu. Wace babu shakka manzanni da suka yi magana suka gaya ma al'umma su cewa Allah ya yi magana, sun ba su labarin cewa Allah ya ce, Allah ya yi kira, Allah ya yi ganawa, Allah yana cewa, ba su fahimci cewa wannan abun halitta ba ne wanda suke rabe daga Allah subhanahu wataala. Bal alladhi afhamuhu iya, abin da suka fahimtar da shi shine anna Allah nafsuhu huwa alladhi takallam, Allah anna Allah nafsuhu huwa alladhi takallam, Allah shine yayi magana. Wal kalamu qa'imun bihi la bighayri, magana tana nan tsaye ga Allah ba ga waninsa ba. Wa annahu huwa alladhi takallama bihi wa qala, kuma magana an ce Allah ya ta shi yayi magana da kai ne ya faɗe ta. Kama qala Aisha radhiyallahu anha fi hadith al-ifki, kama yadda Aisha wato Mai gaskiya ɗiyan mai gaskiya ta faɗa a cikin hadisin nan na ƙeran ƙarya da aka yi mata, ta ce wala sha'ani fi nafsi kana ahqara min an yatakallama Allah fiya bi wahyin yutla. Ta ce wallahi ni ina diba sha'ani na a cikin raina, ina ganin kamar ni na yi kaɗan ga a ce Allah ya yi magana a kaina har ya sauka da wahayi a kaina ana karantawa. Ta ce ba azan na kai matsayin Allah zai iya magana a kaina ba. Kaga ta ce Allah ya yi magana a kanta. Walau kana al-muradu min dhalika kulli khilafu mafhumi la wajaba bayanu. Da a ce duk wannan abu, wato magana da ake cewa Allah ya yi, ba ana nun shi ya magana ba, da ya zama wajibi a yi bayaninsa tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. If ta'khirul bayani an waqti al-haja la yajuz, domin jinkirta bayani lokacin da ake buƙata ce bai halatta. Wala yu'rafu fi lughatin wala aqlin qa'ilun mutakallimun la yaqum bil qawl wal kalam, wa inma qama al kalamu bi ghairihi. Yace babu wani sananne a cikin lugha ta Larabci ko wace irin lugha ma ko hankali, a ce ga wani mai magana kuma ya zan maganan nan bata tsayo gare ba, maganan nan ba shi yayi ta ba, wani yayi magana a ce kuma shi yayi ta. Babu haka nan, hankali bai ɗauka wannan, kuma ba wani yare da ke ɗauka wannan. Wa in za'amu, duk da cewa su sun raya cewa annahum farru min zalika, sun kauce mu tabbatar mu Allah magana ne, hadara min tashbihi, wai dan kada su sifa su kamanta shi da wani. Fala yuthbitu sifata ghairihi, kasu tabbatar da sifar wani ga Allah. Fa innahum idza qalu, domin su idan suka ce ya'lamu, in suka ce Allah ya sani, to laka ilmina, ba irin ilimin ba ne. Kulna, sai mu ce musu wa yatakallamu laka kalamin, in sun ce yana da ilimi ba irin ilimin mu ba, to haka nan wa yatakallamu la ka takallumina, yana magana ba irin maganan mu ba. Wa kadhalika sa'iru sifati, haka za mu tabbatar da sauran sifofi, duk sifofin da aka gare mu wanda an ce Allah na da su, to ba irin ko namu ba, yana da su irin nashi ba irin namu ba. Wa hal yaqilu qadirun, wa hal yuqalu qadirun la taqum bil qudra, hankali na ɗauka a ce ga mai iko amma bai da iko, kuma ga mai iko ne amma kuma iko bai tsayo gare ba. Aw hayyun la taqum bil haya, ko a ce ga wannan rayaye ne amma ba rayuwa ba ta tsayo gare ba, rayaye ne amma rayuwa ba ta tsayo gare. Kun ga wannan ya zama hauka kenan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, alhali kuma annabi ya ce a'udhu bi kalimati llahi tammat, ina neman tsari wato da kalmomin Allah cikakku, allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, wanda mai da'a da mai fajirci ba zai ƙetare su ba. Fa hal yaqulu aqilun innahu sallallahu alaihi wasallam adha bi makhluqin, mai hankali na iya cewa yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari ne ga wani abokin halitta? Kaga Allah ne ya nemi tsari gare shi, ya ce kalmomi na Allah. Bala za ka kauli, ya ce wannan ma ya kama da cewa dai a'udhu bi ridaka, ya Allah ina neman tsari da yadda ka min saka duka daga hushinka. Wa a'udhu bi mu'afatika, ina neman tsari daga yahiyarka, ina neman tsari ga yahiyarka min uqubatika, daga azabarka. Da kuma cewa da a'udhu bi izzatillah, ina neman tsari wato da girman Allah, wa qudrati, da ikon Allah, min sharri ma ajidu, daga sharri abin nake samu hadir ko nake sauna. Wa qawli, cewa da yayi wa a'udhu bi azamatika, ina neman tsari da girman ka ya Allah, an nughtala, kada ainihin tumbuke mu, min ta'atina, ta ƙarƙashin mu, kada a biyo muna a halakar da mu ta ƙarƙashin ƙasa. Kullu hadhi min sifatillahi ta'ala, wannan duk suna daga cikin sifofin Allah subhanahu wata'ala. Wa hadhihi al-ma'ani, ma da duk irin wannan ma'anoni, mabsutatun fi mawadi'iha, mun shimfiɗa su da bayani mai yawa a bagiran su. Wa inna ma ushiru ilayha huna ishara, ce nan na ɗan ishara ne, na ɗan nuni ne zuwa gare su. Wa kathiru min mutaakhir al-hanafiyya ala annahu ma'nan wahid, daga da yawa daga cikin mayan baya na Hanafiya suna tafiya akan cewa ma'ana guda ce. Wa ta'addudu wa takaththuru wa tajazzu'u wa tabab'udu hasilun fi dalalat, ya ce wato ta'addudi, ƙirga da yawaitawa da kuma bangarantawa kire-kire da kuma sashe-sashe, duk tabbatacce ne a cikin wato dalala ta magana. Lafil madululi, ba kan abin da ke nunawa ba. Wa hadhihi ibaratu makhluqatu, wannan ibarorin da ake gani dukan su abun halitta ne. Wa summiyat kalamullah, an ambace su magana Allah, li dalalati alai, saboda nunin zuwa ga magana Allah din, wata addihi biha, da kuma bayan wanda suka ga magana Allah din. Fa in ubbira bil arabiyya, In an yi ta'abiri da Larabci fa Qur'an, shine alqur'ani. Wa in ubbira bil abraniyya, in an yi ta'abirin magana Allah da wato Ibrananci, fa huwa Taura, to shi ake ce ma at-Taura. Fa ikhtalafat al-ibaratu, ta'abirin ne ya samu saɓani, ya zan daban-daban, lal kalam, ba magana din ba. Qalu, suka ce wata sammadil ibaratu, ana ce wannan ibara din na at-Taura da na alqur'ani kalamullah, ana ce musu magana Allah majazan, wato a majazi. Mun fahimta ko? Wa hadha al-kalamu fasidun, ya ce wannan magana da suka shinhida to magana ce batatta. Fa inna lazimahu, domin abin da ke lazimtawa, anna ma'ana qawlihi, cewa da Allah yayi wala taqrabu zina, huwa ma'ana qawli wa aqimus sala. Ya ce wala taqrabu zina, to shine ma'ana ku tsaya da sallah. Wa ma'ana ayatul kursi huwa ma'ana ayatul dain, ma'ana ayatul kursi shine ma'ana ayat bashi. Wa ma'ana suratul ikhlas huwa ma'ana tabbat yada, wanda kuma duk ba haka ba ne, kowane ma'anarsa daban. Wa kullama ta'ammala al-insanu hadha al-qawl, duk sanda mutum ya tsaya ya dibi waccan magana ta gabata ta wato Mu'tazilawa, ta bayyana lahu fasadu, zai bayyana cewa magana batatta ce. Wa alima annahu mukhalifu li kalam salaf, zai gano magana ta saba magana wato magabata. Wal haqq, abin da a gaskiyan magana, anna at-taurata wal injila waz zabura wal qur'ana min kalamillahi haqiqatan. Da at-taura da Linjila da zabura da alqur'ani duk magana Allah ce tabbace. Wa kalamullahi ta'ala la yatanaha, magana Allah subhanahu wata'ala ba a kure ta, ba a kai ƙarshen ta. Fa inna lam yazal, domin shi Allah bai gushe ba, ya takallam, yana magana, bima sha'a, duk abin da yaso, idza sha'a, sanda yaso, kaifa sha'a, yadda kuma yaso. Wala yazalu kadhalika, Allah ba zai gushe ba haka. Domin Allah ya ga mana cewa qul law kana al-bahru midadan, ka gaya musu da za a ce tekunan duniya baki ɗayan su tawada, ruwan tawada ne. An fahimta ko? Likalimati rabbi, don rubuta kalmomin Ubangiji na, lana fidal bahru, da ruwan tawadan nan sun ƙare na teku, bi ma'ana da ruwan teku sun ƙare, a ce su ne tawada, qabla an tanfada kalimatu rabbi, kahin kalmomin Ubangiji na su ƙare. Walau ji'na, kuma da mun zo da mithlihi, yawan wannan tekun, mu ƙaro wasu ruwa na teku, madadan, mu ƙara su, kuma ba ƙure kalmomin Allah ba. Bi ma'ana kalmomin Allah ba mai iya ƙure su. Wani waje Allah ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin, da a ce duk abun da a bayan ƙasa na itace, ko garin ku da yanka ce kai ƙirga itacen garin ku baka iyawa, to bayan ƙasar duniya baki ɗaya duk inda tsibiri yake, inda adda ice ko, to duk wani itacen da a cikin duniya, a ce duk wannan itacen su koma birruka ne, wato alƙalumma ne na rubutu. Wal bahru yamudu min ba'di sabatu abhur, wannan tekunan da aka gare mu na gidan duniya ko, to a ƙara wasu bakwai irin su, ma nafidat kalimatullah, wato a ta rubutu wannan duk itacen da a duniya, iccen sabara, iccen kurna, iccen goriba, iccen bedi, duk itacen da a duniya a ce a mai da su alƙaluma na rubutu. Kuma shi tekun da aka gare mu, tekuna a ƙara wasu bakwai irin su, wallahi ba a ƙara da kalmomin Allah. Inna Allah azizun Hakim, lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. Kaga wannan iyakar kai misali annan. Yau ko itacen garin ku ɗaya an ka ce ka dibi dajin da a garin ku, a ce duk itacen da na garin ku sun koma alƙaloma na rubutu, to ba dai a ce ba abin da a bayan ƙasa baki ɗaya. Kaga wannan yana nuna mana faɗin kalmomin Allah subhanahu wataala. Yace walau kana ma fil mushafi ibaratu an kalamillahi wa laysa huwa kalamullah lama hurima ala aljunubi wal muhdith masub. Da a ce abin da a cikin alqur'ani wato ibara ce kamar suka faɗi can, wato wata ibara ce akan magana Allah, ba magana Allah ɗin bace, to da ba haramta mai janaba ɗaukar su ba ko mai hadasi. Walau kana ma yaqra'u al-qari'u laysa kalamullah lama haruma 'ala al-junubi wal haid qira'atuhu. Da karatun da mai karatu ke na alqur'ani ko ba magana Allah bace, da ba haramta mai janaba ba da mai jina al'ada karatun alqur'ani. Bal kalamullah, wannan magana ta su ka jefar da ita, magana ce ta Allah shi alqur'ani, mahfuzun fi sudur, an tsare shi cikin kiraza, maqru'un bil alsun, ana karanta shi da halsuna, maktubun fil masahif, an rubuta shi a cikin takaddu. Kama qala Abu Hanifa fi al-fiqh al-akbar, kama da Imam Abu Hanifa ya ce a cikin littafin sa al-fiqh al-akbar, wa huwa fi hadha al-mawadi'i, Shi alqur'ani a cikin wannan bagire kulluha haqiqa, dukan shi haqiqa ne. Wa idza qila al-maktub fil mushaf kalamullah, idan aka ce abun rubuta a cikin mushaf to magana Allah ce. Fa yama minhu ma'anan sahih haqiqi, za a fahimci ma'ana ingantatta tabbatatta. Wa idza qila fi khat fulan wa kitabatuhu, ya ce a cikin sa akwai rubutun wane da zanen wane, fa yama minhu ma'anan sahihun haqiqi, za a fahimci ma'ana ingantatta ta haqiqa. Wa idza qila fihi midadu qad kutiba bih, a cikin ne akwai tawada wanda aka rubutu da ita, fa yama minhu ma'anan sahihun haqiqi, za a fahimci ma'ana ingantatta ta haqiqa. Wa idza qila al-midadu fil mushaf, idan aka ce tawada wanda aka yi rubutu da ita a cikin mushaf, kanat adh-dharfiyya fihi ghayr adh-dharfiyya al-mafhuma min qawl al-qa'il, za mu ga cewa zarf ɗin da a ciki, wato zarfiyar da a ciki ba ita ce wadda ake fahimta ba kamar maganar mai magana fihi samawati wal ard, cewa fihi samawati wal ard yana da bambanci al-midadu fil mushaf wa fihi Muhammadun wa Isa wa nahwi dhalika. Wa hadhan al ma'nayani, ma'ana ɗin nan guda biyu ko na al-midadu fil mushaf da fihi samawati wal ard da fihi Muhammad wa Isa suna da bambanci, mughayiran li ma'ana qawl al-qa'il, suna da bambanci ga maganan mai cewa fi khatt fulanun al-katib, wato akwai rubutun wani wanda yake marubuci. Wa hadhihi al-ma'ani thalatha mughayiratu li ma'ana qawl al-qa'il, wannan ma'anonin guda uku da fihi da al-midaru fil mushaf da fihi samawati wal ard da kuma fihi da fihi khatt fulanin al-katib suna da bambanci da cewa fihi kalamullah, duk sun sha bamban. Wa man lam yatababbaha lil furuq bayna hadhihi al ma'ani, duk wanda bai gano bambanci tsakanin wannan ma'anonin ba, dhalla ya bace, wa lam yahtadi lis sawab, bai shiryu ga gaskiya ba. Wa kadhalika al farqu bayna al qira'ati allati hiya fi'l al qari, haka nan bambanci tsakanin karatu wanda shi karatu aikin mai karatu ne, wal maqru'u da abin da ake karantawa, alladhi wa qawl bari, karatun mai karatu nashi ne, shi yayi karatu ne, amma karatu abin da aka karanta din magana ce ta Allah. Yanzu nace alhamdulillahi rabbil alamin, karatu na ne, amma magana na karanta ta Allah ce. An fahimta ko? Wa man lam yahtadi lahu fa huwa dhallun, bai gane haka batacce ne. Walau anna insanan wajada fi warqatin maktuba, da a ce mutum ya samu wata takarda an rubuta mata ala kulli shay'in ma khala Allah batilun, من خط kana ma'rufan, laqala hadha min kalam Labid haqiqatan, wa hadha khat fulan haqiqa, wa hadha kullu shay'in haqiqa, wa hadha khabarun haqiqa, wa la tashtabihu hadhihi al-haqiqa bil ukhra. Wato da mutum zai so ga takarda an rubuta ala kulli shay'in, wasawara duk wani abu ko wani irin abu, ma khala Allah, in dai ba Allah ba ne, batilun, to batacce ne, kararre ne. Sai ya ce min khatti kana ma'rufan, akan wani rubutu wanda yake sananne, laqala, da mutum zai ce hadha min kalami Labid, kaga magana ce ta Labid haqiqa, wa hadha khattu fulan haqiqa, kuma da ce rubutu da an kai to wane ya rubuta shi, wa hadha kullu shay'in haqiqa, haka nan kuma kowane abu tabbace, wa hadha khabarun haqiqa, wannan labari ne tabbatacce, wala tashtabihu hadhihi alhaqiqa bil ukhra, wannan haqiqa din ba ta ainihin rikicewa ko ba ta kama da wata. Tabbatar da wannan haqiqa din bai sa kuma ta yi kama da wata. Wal qur'anu fil asli masdar, shi kuma alqur'ani ga asalin kalmar qur'ani masdari ne. Fataratan yuzkar wa yuradu bil qira'a, wani lokaci za a faɗi kalmar alqur'ani ana nuhin qira'a. Qala ta'ala, Allah ya ce wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wa min al-layli fatahajjal bi nafilatan, wa min al-layli fatahajjal bi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Aqimi as-salata liduluki ash-shamsi ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr, ay qira'at al-fajr, karatu na lokacin sallar asuba, wa bi ma'ana karatun da mutum zai na tahajjud tsakiyar dare, sai Allah ya amfani da Qur'an, amma ma'ana shi nan qira'a. Inna qur'an al-fajr ay inna qira'ata al-fajr, karatun da mutum zai yi kusan wato lokacin asuba kiran sallah farko, to kana mashhuda, abun halarta da mala'iku suna halarta wannan karatu din. An fahimta ko? Da cewa da Allah yayi la tuharrik bi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana, kaga sai ce yayi amfani da qur'ana bi ma'anar qira'a.
Inna alaina jam'ahu wa qira'atahu iyyaka fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu, ay fa idza qara'a Jibrilu fattabi' qira'atahu. Kaga na ayi amfani kalmar Qur'an akan asalin ta na mazdari. Mun fahimci wannan ko? Kenan shi kalmar Qur'an wani lokaci ana itlaqin sai ɗauki ma'anar qira'a. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce zainul qur'ana bi aswatikum, ku qawata alqur'ani da sautukanku, bi ma'ana zainu qira'atal qur'ani bi aswatikum. Wa taratan yuzkar wa yuradu bil maqru, wani lokaci kuma za a ambaci alqur'ani ana nufin abun karantawa ce, ayoyin kenan. Qala ta'ala, Allah ta fa idza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Kaga ana nufin almaqru. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu, na ana nufin almaqru. In an karanta alqur'ani, in za ka karanta alqur'ani, an fahimta ko? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce inna hadha alqur'ana unzila ala sab'ati ahruf. Ku sani wannan alqur'ani an saukar da shi ne akan haruffa guda bakwai. Ila ghairi zalika min al-ayati wal ahadithi adallati ala kulli min al-ma'nayayn al-madhkurayn. Yace da wani wannan ayoyi da hadisai masu nuni akan wannan ma'anonin guda biyu. Kenan alqur'ani, kalmar qur'ani tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko alqira'a, ma'ana ta biyu almaqru. An bayyana gon ina cewa qara'a Muhammadu lil qur'ana, bi ma'ana ya qira'a. Ina ne qara'a Muhammadu lil qur'ana, ya karanta alqur'ani. Idan muka ɗauke na farko alqira'a, ay qara'a qira'at alqur'ani. In muka ɗauki ma'ana ta bi, ay qara'a alqur'ana, ya karanta almaqru kenan. Mun fahimta ko? To shine ya ce fal haqa'iqu laha wujudun ayniyyun wa dhihniyyun wa lafziyyun wa rasmi. Wato tabbatattun abubuwa suna da wujud, wujudun aini, kaga abu ga ka gane tabbaci same, wa dhihni suna tabbatuwa ta ƙwaƙwalwa, wa lafzi suna tabbatuwa ta lafazi, wa rasmi suna tabbatuwa ta ga ta rubuce kana gani. Walakin al-a'yana tu'lam thumma tudhkar. Yace abunda anna a'yan, abubuwa na haƙiƙa ana sanin su kuma a ambace su, thumma tuktar sai a rubuta su. Fa kitabatuha fil mushaf hiya al martabatu ar-rabi'a, rubuta su a cikin mushaf shine wato martaba ta huɗu. Wa amma al-kalamu fa innahu laysa bainahu wa bainal mushaf wasita. Wato ita magana ta alqur'ani babu wasita tsakaninta da mushaf. Bal huwa alladhi yaktubu bila wasita dhihnun wala lisan. Wato bal huwa alladhi yuktab, shi alqur'ani shine ake rubuta bila wasita, ba wata wasita ta ƙwaƙwalwa ko kuma halshe. Wal farqu bayna kaunihi fi zubur al-awwalin, bambanci tsakanin kasancewa alqur'ani da Allah ce wa innahu la fi zubur al-awwalin, wato wa bayna kaunihi fi raqin manshur. Wani waje Allah ce fi raqin manshur, a cikin takaddu wanda suke an watsa su. Wani waje ce fi zubur al-awwalin, wato a cikin littattafai na farko, aw lawhin mahfuz, ko kuma Allah ce bal wa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Shi alqur'ani majidun ne, mai girma ne, kuma yana cikin lawhul mahfuz. Aw fi kitabin maknun, ko yana cikin littafi wanda ke tsararre. Duka qur'ani ake nuhi. Fa qawlu an alquran, cewa dai akan alqur'ani wa innahu lafi zuburil awwalin, ai ambaton shi, ambaton alqur'ani, dhikruhu wa wasfuhu, ambato ne da siffa ta yana cikin littafin farko. Wal ikhbaru anhu, da ba da labari akan alqur'ani, littafan farko su at-taura, su zabura, su injila, duk an ambaci alqur'ani a cikin su. Kama anna muhammadan maktubun indahum, kama yadda shi kansa annabin da za a su kama alqur'ani an ambace shi, an rubuce ki cikin littafin su. Idh alqur'anu anzalahu Allahu ala Muhammad, domin shi alqur'ani Allah ya saukar da shi ne ga annabi Muhammad, lam yunzilu ala ghairi aslan, bai saukar da alqur'ani ga waninsa ba. ولهذا قال في الزبر, saboda haka ne ya ce az-zubur, wa lam yaqul fi as-suhufi, bai ce as-suhuf ba, wala fi ar-raqi, ko ya ce fi ar-raq, li'anna az-zubura, domin kalmar zubur jam'u zaburin, jam'i na zabur, wa zaburu huwa al-kitaba, abin da kuma az-zabur shine rubutu, wal jam' da tattara abu waje ɗaya. Fa qawlu wa innahu la fi zubur al-awwalin, ay mazbur al-awwalin, yana na a cikin rubutun mutanen farko. Fa fi nafsi lafzi wa ishtiqaqihi ma yubayyinu al-ma'na al-murad, a cikin nafsin lafazin da istiqaqin sa, tsago asalin kalmar, yana bayyana mana ma'anar da ake nufi. Wa yubayyinu kamala bayan al-qur'ani, Yana bayyana mana ba wato kammaluwar bayanin alqur'ani wa khalusihi min al-lafsi, da tsira alqur'ani daga rikici. Wa hadha mathlu qawlihi, wannan ya kama da cewa da Allah alladhi yajidunahu maktuban indahum, alladhi yajidunahu maktuban indahum, annabi al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum, annabi wanda ke ummi, bai karatu bai rubutu, wanda ya nan rubuta a cikin littafin su, ay dhikruhu maktuban dhikruhu indahum, ambatan shi nan rubuce a cikin littafin su. Qawluhu fi raqin manshur wa lawhin mahfuz wa kitabin maknun, sai wanda Allah ya fi raqin manshur da kuma kitabin maknun da lawhil mahfuz, ya ce la'anna al-amila fi dharfi, domin amil din da ya aiki a cikin zarfi na fi ɗin nan da aka ce, imma an yakuna min al-af'al al-amma, ko dai zan cikin af'al ne gamammu, mithl al-kauni wal istiqrar, wato kaunuhu kaza ko istaqarra fi kaza, wal husul ko hasala fi kaza wa nahwi dhalika, aw yuqaddaru, ko a qaddara maktubun fi kitabin, an rubuta shi a cikin littafi, maktubun fi kitabin maknun, maktubun fi raqin manshur, maktubun fi lawhin mahfuz misali. Wal kitabu taratan yuzkaru, ya ce shi alkitab wani lokaci ana ambaton sa, wa yuradu bi mahallil kitaba, ana nan wurin rubutun ba littafin ba. Wa taratan yuzkar, wani lokaci ana ambaton kitab, wa yuradu bihi al-kalam al-maktub, amma ana nufin maganar da aka rubuta. Wa yajibu at-tafriqu bayna kitabati al-kalami fil kitabi wa kitabati al-a'yan al-mawjuda fil kharij fihi. Yace ya wajibi ne a bambance tsakanin rubutun magana wanda a cikin littafi da rubutun wato abubuwa a'yan samammu a wajen littafi. Fa inna tilka imma yakunu dhikruha, domin su wa'ancan ko dai zan an ambace su, wa kullama tadabbara al-insanu hadha al-ma'na wadaha lahu al-farq, duk sanda mutum ya tsaya lura da wannan ma'ana to zai gane bambanci. Wa haqiqatu kalamillahi ta'ala al-kharijiyya, haqiqanin magana Allah wadda awwaje, hiya ma yusma'u minhu, eh shine abin da ake ji daga wurin Allah, abin da ake ji daga wurin Allah, aw min al-muballighi anhu, ko abin da ake ji daga mai isarwa daga wurin Allah. Fa idza sami'ahu sami, idan mai ji ya ji magana ta Allah ko alimahu, zai san magana ce ta Allah, wa hafizahu, zai haddace ta. Fa kalamullahi masmu'un lah ma'lumun mahfuz, magana ne kuma abin rerawa ne. Fa inna kutubahu, fa in katabahu fa huwa maktub, in kuma rubuta aka yi za a ce magana Allah ce aka rubuta, marsum an zana ta. Wa huwa haqiqatun fi hadha alwujuh, wannan kuma haqiqa ne a cikin wannan huskoki din. La yasihu nafyu, ba mai kore wannan, ba mai kore ingancin sa. Wal majazu yasihu nafyu, amma abin da an majazi kamar da su mu'tazila sun ka tafi akan shi, yana da ana iya ya inganta a kore abin da an majazi. Fala yajuzu an yuqala laysa fil mushaf kalamullah, bai yiwa a ce a cikin alqur'ani ko cikin takaddu babu magana Allah, wala ma qara alqari'u kalam Allah, ko a ce mai karatu bai karanta magana Allah ba. Wa qad qala ta'ala, alhali kun Allah ya ce wa in ahadun min almushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Idan ɗaya daga cikin mushrikai ya Rasulullah ya yi ƙoƙarin kusantowa zuwa gare ka, ka kusanto da shi zuwa gare ka haka jiyar da shi magana Allah. Wa huwa la yasma'u kalam Allah min Allah, wa huwa la yasma'u kalam Allah min Allah, wa inma ba a jin magana Allah daga Allah, a ana jin ta ne daga wanda ya isa daga wurin Allah. Wal ayatu tadullu ala fasadi qawli man qala, wannan aya fa ajru hatta yasma'a kalam Allah tana nuni, tana fahimtar da mu bacewar magana wanda ya ce innal masmu'a ibaratun, cewa wai abin da ake ji wani ibara ce an kalamillah wa laysa wa kalamullah, ibara ce akan magana Allah ba magana Allah din bace. Fa innahu ta'ala qala, domin Allah ce hatta yasma'a kalam Allah, har ya ji magana Allah. Kaga Allah da kai ne ya tabbatar da alqur'ani magana ce. Kamar tsawo da mushriki in ya kusanto ka yana neman ji daga wurinka, ka ji yadda shi magana Allah. Kaga Allah da kai ne ya ce magana ce. Kaga ba wani sharhi za kai ka ce a ibara ce ta magana ce ba magana ce bace. Walam yaqul, Allah bai ce ba hatta yasma ma huwa ibaratu an kalamillah, har sai yayi ta'birin magana Allah, a bai ce haka nan ba. Wal aslu al haqiqa, abunda asali na haqiqa, wa man qala inna al maktuba fil masahif ibaratu an kalamillah aw hikayatu kalamillah wa laysa fiha kalamullah faqad khalafa al kitab was sunnah. Duk wanda ya ce wato abunda a cikin alqur'ani na rubutu Ba magana Allah bace, ko ba da labari ne akan magana Allah, to ya saba ma alqur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma ya saba ma zancen magabata. Wa kafa bidhalika dalalan, wannan kawai ya ishe zam wato wata hujja, wani stam na banna ga wanda ya tafi akan wannan. Allah ya kare mu. Wa kalamu Tahawi, magana Imam Tahawi, ya ruddu qawlu man qal, yana raddi ga wanda ya ce inna ma'ana wahid la yatasawwaru sama'uhu minhu, wa inna al-masmu' al-munazzal al-maqru'a wal maktub laysa kalamullah wa inma huwa ibaratun an. Yace magana Imam Tahawi waccan bayan da aka yi cewa wasu cewa ai ma'ana guda ce wadda ba a sawwara ajita daga wurin Allah, a'a, abinda ake ji, abinda aka saukat ko aka rubuta ba magana Allah ba, kawai sai dai a ji ta'abiri daga wurin Allah. Fa inna Tahawi rahimahullahu ta'ala yaqul, Imam Tahawi ya raji ya ce kalamullahi minhu ba da, Qur'ani magana ce ta Allah, kuma ga Allah ita ta fara, ga Allah ta fara. Wa kaza qala ghayruhu min as-salaf, haka nan ma wani Imam Tahawi cikin magabata ya tafi, wa yaquluna minhu ba da wa ilayhi ya'ud, ga Allah shi ya fara magana Qur'ani kuma gare shi zai koma. Wa inna ma qalu minhu ba da, don me suka ce minhu ba da? Li anna al-jahmiyyah min al-mu'tazila, domin wani yanki na mu'tazila wanda ake kira jahmiyya da wani su kanu yaquluna, suna cewa innahu khalaqa al-kalama fi mahallin, Allah ya halicci magana a wani bagire ya ajita, fa ba da al-kalama, sai ya fara magana min zalika al-mahall, daga wannan wuri din. Fa qala salafu, sai salaf suka ce minhu ba da, ai wato shi Allah subhanahu wataala gare Qur'ani ya fara, ai huwal mutakallimu bihi, shi ya fara magana da shi. Fa minhu ba da, kuma gare ya fara, la min ba'd al makhluqati, ba ga wasu halittu ba. Jibril ya ji alqur'ani ga Allah subhanahu wataala, ya da ya ji shi ba daɗi ba kadan. Allah ce rasulun amin, rasulun amin, manzo ne, dan aike ne, jekada ne amintacce, bai ragi bai ƙari. An fahimta ko? Kama qala ta'ala, kamar da Allah ya ce tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-hakim, saukar da alqur'ani daga Allah mabuwayi mai hikima. Walakin haqqal qawlu minni, Allah ya ce sai dai zance ya tabbata daga wurina. Kaga duk ya tabbata daga wuri ne da cewa da ya qul nazzalahu, ka gaya musu alqur'anin nan ruhul qudusi, ruhi mai tsarki shine Jibril, nazzalahu, shi ya sauko da shi, min rabbika, daga Ubangijinka, bil haqqi, da gaskiya. Wa ma'ana qawlihim, ce wadda suka yi, wa ilaihi ya'udu, ga Allah Qur'ani ke komawa, ay yurfa'u min as-suduri wal masahib, za a doki alqur'ani daga kiraza. Ƙarshen duniya haka zai faru, za a doki alqur'ani, babu wani qur'ani za ka gani, duk wani ka ɗauko babu shi, ba rubutu, kuma zai zan ba wani mahaddaci kuma. An fahimta ko? Fala yabqa fi suduri minhu aya, ba wani wanda ko aya guda an ka ce karanta bai karanta ta. Wala fil masahif, ko wace takarda da Qur'ani za ta shahi, zai koma mai shi. Kama jaa zalika fi iddati athar, kamar da ya zo ga athar daban-daban. Ƙarshen duniya Qur'ani za a ɗauke shi, ya shahe shi kenan. Wa qawluhu, cewa da shi Imam Tahawi, bila kayfiyya, ala yu'rafu kayfiyat takallumihi, baka cewa to ya Allah ya magana, ya Allah ya magana da alqur'ani qawlan, kace ya magana da shi, laysa bil majaz. Wa anzalahu ala rasuli wahyan, haka nan kuma shi Allah ya saukar da shi ga manzo ne wahayi, ay anzalahu ilayhi ala lisanil malaki, Allah ya saukar da alqur'ani akan harshen mala'ika. Fasami'ahu al malaku Jibril min Allah, shi mala'ika Jibril ya jiyo shi daga wurin Allah. Wa sami'ahu ar-rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam min al malak, shi kuma annabi Muhammad ya ji shi daga mala'ika. Wa qara'u ala an-nas, shi kuma sai karanta shi ga mutane. Shi yasa Allah ya ce wa qur'anan, shi wannan alqur'ani faraqnahu, mun rarrabe shi, litaqra'u ala an-nas, dan haka karanta shi ga mutane, ala mukuthin, daki daki, wani bayan wani. Wa nazzalnahu tanzila, mun ga saukar da shi saukarwa. Kun ga bambanci alqur'ani kenan da sauran littafai. Sauran littafai an saukar da su jumlatan wahida, dunkule, amma alqur'ani sauka biyu ya samu. Sauka ta farko Allah ya saukar da shi daga can Lawhul Mahfuz zuwa saman duniya jumlatan wahida. Sannan aka aje shi a saman duniya, mala'ika Jibril Allah na umarta shi ya ɗauki kaza ya kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo wato rarrabe. Jesu Allah ce faraqanahu, Mun rarrabe alqur'ani gare ka litaqra'u 'ala nas, dan sauƙa ga al'umma, dan bin komi daki daki, dan yayi quality, dan a samu wato sauƙaƙa ga al'umma, sai aka saukar da shi rarrabe ala mukfin, wato daki daki mun ka saukar da shi saukarwa. Wani waje Allah ce nazala bi ruhul amin, ruhi amintacce shine Jibril, shi ya sauko da shi ala qalbika, akan zuciyarka ya Rasulullah, litakuna min almunzirin, dan ya zama wani makami gare ka na wa'azi. Bilisanin arabiyyin mubin, an saukan maka shi da harshe na Larabci wanda ke bayyananne. Wa fi dhalika isbatu sifatul uluwi lillahi ta'ala, a cikin saukar da alqur'ani akwai tabbatar da siffa ta ɗaukaka ga Allah subhanahu wata'ala, wanda yana ma Allah kenan yana sama. Wa qad awrada ala dhalika anna inzala alquran nadhiru inzal al-matar, wato wannan ya nuna cewa saukar da alqur'ani kamar kishe saukar da ruwan sama ne, aw inzala wal hadid, ko saukar da ƙarhe da aka yi, wa inzalu thamaniyati azwaj min al'an'am, da saukar da dangoga guda takwas na dabbobin ni'ima. Wal jawab, abinda ansa, anna inzal alquran fihi madhkur annahu inzalu min Allah, an ambata cewa saukarwa ce daga wurin Allah, kamar yadda Allah ya gaya mana cewa tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-alim, saukar da littafi alqur'ani daga Allah ne mabuwayi masani. Wani waje ya ce tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-hakim, saukar da alqur'ani daga wurin Allah ne al-aziz mabuwayi al-hakim mai hikima. Wani waje ya ce tanzilun min ar-rahmanir rahim, saukarwa ce daga Allah mai rahama mai jin kai. Wani waje ya ce tanzilun min hakimin hamid, saukar da alqur'ani daga mai hikima ne wato abun godiya. Wani waje ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, lalle mu muka saukar da alqur'ani a cikin dare mai albarka. Inna kunna munzirin, lalle mu masu gargaɗi ne. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim, a cikin wannan dare mai albarka ake rabe kowane al'amari mai hikima. Amran min indina, al'amari daga wurin mu. Inna kunna mursilin, lalle mu ne masu aiko manzanni. Wani waje Allah ce fa'atu bi kitabin min indillah, ku zo da wani littafi daga wurin Allah, huwa ahada minhuma, wanda ya fi shiriwa akan ni abun nake akan sa, attabi'uhu, zan bi shi, in kuntum sadiqin, in ku masu gaskiya ne. Wani waje Allah ya ce wallazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba littafi su ne Yahudu da Nasara, ya'lamuna, ai sun sani, annahu, cewa shi alqur'ani, munazzalun, abin saukarwa ne, min rabbika, daga Ubangijinka, bil haqqi, da gaskiya. Wani waje Allah ya ce qul, ka gaya masa, nazzalahu ruhul qudus, ruhi mai tsarki shi ya sauko da alqur'ani, min rabbika, daga Ubangijinka, bil haqqi, da gaskiya. Wa inzalul matsari, wannan duk saukarwa alqur'ani ce. Kaga shi ko saukar ruwa muqayyadun, an dabaibaye shi, bi annahu munazzalun minas sama, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, anzala minas sama'i ma'an, kaga sai an ce minas sama'i, amma qur'ani ba a kayyade da wani abu, wani shi kenan cewa daga wurin Allah yake. Was sama'u al'ulu, idan aka ce as-sama wato sama madaukakiya. Wa qad jaa fi makanin akhara annahu munazzalun min al-muzni, wato wani waje a cikin alqur'ani cewa an saukar da ruwa min al-muzni, abinda an muzni wani tauraro ne ko wani girgije ne wanda a cike da ruwa. Wa fi makanin akhar annahu munazzalun min al-mu'sirat, cewa anzalna min al-mu'sirati ma'an thajjaja. Abinda ake ce mu'sirat su ma wasu tauraru ne ko wasu giragizai ne wanda ke saukar da ruwa. Wa inzalul hadidi wal an'ami mutlaq, saukar da karawa da dabbobin ni'ima duk sake suke. Fa kayfa yushabu hadha al-inzal bi hadha al-inzal, ko alama babu kamanceceniya tsakanin saukar da Qur'ani da waɗannan saukarwa na waɗannan ababe da aka ambata. Fal hadidu inma yakunu min al-ma'adin, shi ƙarhe daga ma'adanai yake, allati fil jibal, waɗanda a cikin manyan duwatsu, wa hiya aliyatun ala al-ardi, manyan duwatsun nan da a saman ƙasa wanda a can koli. Wa qad qila innahu kullama kana ma'danuhu a'la kana hadidu ajwad, ya ce hamma masu masana suna cewa duk ƙarhen da ya zama ma'adani ne yana can sama ƙwarai to zai fi ƙarhe mai kyau. Wal an'amu tukhlaqu bit tawalidi al mustalzim, suko dabbobin ni'ima ana halitta su ne da haihuwa wadda ke lazumtar da inzalin dhukuril ma'a, wanda mazaje daga cikin suna saukar da wasu ruwa min aslabiha, Daga tsatsan su, ila arhamil inath, zuwa ga ainihin wato mahaifai na matattakin su dabbobi din. Wali hadha yuqal anzala, saboda haka ne ake cewa sun yi inzali, sun saukar da ruwa, walam yuqal nazzala. Thumma al-ajinna tanzilu min butun al-ummahati ila wajhi al-ardi, sannan wato su jariran dabbobi ɗin nan suna saukowa daga cikin cikannan uwayensu zuwa bayan ƙasa. Kaga bai ɗaya da wancan. Wa min al-ma'lum, ya ce abu ne sananne, anna al-an'ama ta'alu fuhuluha inatha inda al-wati, abu ne sananne dabbobi wato mazajen suna zama saman matattakin su wajen saduwa da su. Wa yanzilu ma'ul fahli, wato sai zan ruwa na ainihin dabba su sauka min uluyin, daga sama, ila rahimil untha, zuwa ga ainihin mahaifa ta mace. Wa tulqi waladaha inda alwilada min uluyin ila suflin, sai zan ta jefa da ɗanta da wajen haihuwa daga sama zuwa ƙasa. Wa ala hadha, akan wannan, fa yahtamil, sai kai ihtimali, wa anzala lakum min al'an'am, ya saukar gare ku daga dabbobin ni'ima. Wajhaini, huska biyu ce. Ahaduhuma an takuna min li bayanil jinsi, wannan min din min al'an'ami da an kace ta bayanin jinsi ne. Athani, na biyu, an takuna min libtida'il ghaya, ya zan min ɗin nan ta ibtida'il ghaya ce, wato ya saukar gare ku min al'an'ami, daga dabbobin ni'ima. Wa hadhani wajhani yahtamilani, wace wannan huskokin guda biyu duka suna ɗauka fi qawli ta'ala, cewa da Allah ya ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al'an'ami azwaja, ya sanya daga kawunan ku matattaki, sannan ya sanya daga cikin dabbobin ni'ima su ma matattaki, wato kaloli. Wa qawluhu, da cewa dai, wa saddaqahu almu'minuna ala dhalika haqqan, mu'mine sun gaskanta alqur'ani akan cewa daga wurin Allah yake, kuma haƙiƙanin gaskantawa. Wannan ishara ce malamin ila ma zakarahu min at-takallumi ala al-wajhi al-madhkur wa inzali, akan abin da ya ambata na magana akan huskawa da take wato wanda aka ambata da kuma saukar da shi. Ai hadha qawlu sahaba, wannan magana ce ta sahabbai, wa tabi'ina lahum bi ihsan, da magabata mabiya gare su da kyautatawa, wa hum salafus salih, su ne magabata na ƙwarai. Wa anna hadha haqqun wa sidq, cewa wannan magana ta ce alqur'ani magana ce ta Allah, kuma ya saukar da shi ne daga wurinsa ta hanyar Jibril zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita an magana gaskiya, kuma ita ce abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar. Qawluhu, ya ce cewa da yi, wa aiqanu annahu kalamullahi ta'ala bil haqiqa laysa bi makhluqin ka kalamil bariyya, wato kuma sun tabbatar da cewa magana alqur'ani magana ce ta Allah a haƙiƙance, ba abun halitta ba ne kamar sauran maganganun mutane. Raddun alal mu'tazila, wannan magana da malam ya kawo raddi ne akan mu'tazilawa wa ghairihim, da waninsu, bi hadha alqawli zahir, da wannan zance wanda yake mafi bayyana. Wa fi qawli bil haqiqati, wanda ya haqiqance, raddun ala man qala innahu ma'anan wahid, raddi ne akan masu cewa ai shi magana alqur'ani ma'ana ce guda, amma bi zatillahi, wanda ta tsayo ne ga zatin Allah, lam yusma' minhu, ba a ji daga wurin Allah ba. Wa inna ma huwa kalamun nafsani, wai kan magana ce ta cikin rai. Li'annahu la yuqalu liman qabil kalamun nafsani wa lam yatakallam bih, don ba za a ce ga wanda ya magana rai ba, bai magana da ita ba, a ce bai yayi magana. Anna hadha kalamun haqiqa, duk magana kai cikin ranka, kai magana cikin ranka ba wanda ya ji ta, ba za a ce kai magana ba. Li'annahu la yuqalu, na'am, wa illa la lazima an yakuna al-akhras mutakalliman. In ko haka ne, to duk da wanda a kurma sai mu ce mai magana, dan yana magana cikin rai ne, amma ba wanda ya ji ta. Wa lazima Allah ya kuna alladhi fil mushaf inda al-itlaq huwa al-Qur'an wala kalam Allah. Idan muka tabbatar da wacce magana tasu, da abin da a cikin alqur'ani wato ya zama alqur'ani amma ba magana Allah ba. Walakin ibaratun anhu laysat hiya kalamullah, sai dai ibara ne akan qur'ani, ba magana Allah ba. Kama law ashara akhras ila shakhsin bi ishara fahima biha maqsudun, kama yadda kurma zai nuni ga wani abu ya ce kaza, kuma a gane abin da ke nuni, ba magana yayi ba. Fa kataba dhalika ash-shakhsu ibaratu, sai a rubuta abin da ya ce an al-ma'na alladhi awhahu ilai dhalika al-akhras. Bebe ko kurma eh magana ko ya ishara, ana ya rubuta abin da ya ce kaza ka nuhi, amma shi bai magana ba. Fal maktubu hiya ibaratu dhalika ash-shakhs an dhalika al-ma'na, wa hadha al-mathal mutabiqun ghayat al-mutabaqa lima yaquluna. Wannan misali ya daidai da abin da su suke cewa su mu'tazilawa. Wa in kana Allah ta'ala la yusmi ahad akhras, Allah ko ba za a siffanta shi da kurumta ba ko bai bantaka. Lakin indahum anna al-mulka anna al-malaka fahima minhu ma'na qa'ima min nafsi. A wajen mu'tazila, wato shi mala'ika Jibril ya fahimci abin da Allah ke nuni ne kawai ya zo ya faɗa. Lam yasma' minhu harfan wala sauta, Bai ji sauti ko harfi daga wurin Allah ba. Bal fahima ma'anan mujarrada, ya fahimci abin da Allah ke nufi kawai ya zo ya faɗa. Thumma abbara anhu, sai ya ta'biri da abin da Allah ke nufi. Fa huwa alladhi ahdatha nazma alqur'ani, kenan shi mala'ika Jibril gare su shi ya kaga zancen alqur'ani wa ta'lifa wal arabi da tsarin larabci din. Wa anna Allah khalaqa fi ba'd al-ajsami, Allah ya halitti wato a cikin wani yanki na jiki kal hawa kamar iska, alladhi huwa duna al-malaki hadhihi al-ibara, wanda ba ga mala'ika ba ya halicci wannan ibara din. Wannan duka dai magana ce ta mu'tazilawa wadda malam yake raji akan ta. Suna ƙoƙarin su tabbatar da cewa alqur'ani halitta ce an kai, magana ce wadda take mai zaman kanta Allah ya halitta, ba shi Allah ya faɗe ta ba. Dan mi? Dan gudun kasu tabbatar ma Allah subhanahu wataala siffa ta magana, shikenan sai zan sun kamanta shi da sauran abin da ya halitta, wanda kuma wani kewa suke bai hita da su. Wa yuqalu liman qala innahu ma'nan wahid, mala ce sai mu ce ma wanda ya ce alqur'ani ma'ana ce guda, su mu'tazila, hal sami'a Musa alayhi salam jami' al-ma'na aw ba'dhi? To tunda ma'ana ce guda, shi Musa alayhi salam duka ma'anonin ya jiya ko ne yake ma'ana ya jiya? Fa yan qala sami'ahu kullu, in ya ce to duk ya ji magana, ma'anan magana Allah da kun ce guda ce, fa qad za'ama annahu sami'a jami'a kalamillah, domin shi Musa ya ce ya ji magana Allah dukanta. Wa fasadu hadha zahir, kaga wannan bayani ya zama batatan magana. Wa yan qala ba'dhu, in ko ya ce a sashe ya jiya, fa qala yataba'adu, kenan ya ce kenan wato shi Allah yana rabuwa kenan. Wa kadhalika kullu man kallamahu Allah aw anzala ilayhi shay'an min kalami, haka nan duk wanda Allah ya ma magana ko so kamar wani abu na magana ce, to haka za a ce mashi. Walamma qala ta'ala lil mala'ika, yayin da Allah ce mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, Allah da kai ne ya ce mala'iku inni ja'ilun, ina sanar da ku cewa zan sanya wani khalifa, wato khalifa na wanda zai maye makwahina a bayan ƙasa. Walamma qala uzru li adama, kuma Allah ya ce mala'iku ku yi ma Adam sujuda. Wa amsalu zalika, da makamancin wannan, hal hadha jami'u kalamihi aw ba'dhu? Sai a ce masa to wannan magana da Allah yayi, shin dukan magana Allah ce tunda kun ce guda ce, koko wani yanki na magana Allah? Fa yan qala innahu jami'uhu, in ya ce duk magana Allah ce, fa hadhi mukabara, wannan sai a ce girman kai ne. Wa yan qala ba'dhu faqad i'tarafa bi ta'addudihi, in ya ce wani sashi ne, to ya yi i'tirafin da ta'addudin Allah kenan, wanda kuma shi ma kai ne ba zai da wannan ba. To malai ce walin nas fi musammal kalam wal qawl inda al-itlaq arba'atu aqwal. To sai mu tsaya nan, tun lokaci ya riga yayi, sai mu tashi akan wannan nukuda din. A taƙaice dai, da wannan bayan da malam ke ta yi, yana so ya tabbatar mana aqida ta ahli sunna cewa alqur'ani magana ce ta Allah subhanahu wata'ala, magana ce tabbatatta haƙiƙa. Allah subhanahu wata'ala shi ya magana da alqur'ani, yayi maganan nan shi abba mu sani ba, amma mun yi imani da cewa Allah yana magana. Da Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya ce walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Allah ya mala'iku magana, ya ce su yi ma Adam sujuda. Allah ya ce zan sanya kaza, ga sunan dai, wa idh qulna kaza, wa idh qulna kaza, wa qala Allah, qala Allah hadha, ga sunan dai. Duk wani ayoyi ne mai tabbatar da cewa Allah yana magana. Magana Allah tabbatatta ce, yana magana, kuma ya yi ma Jibrila ita ta hanyar wahayin Alqur'ani. Allah ya karanta ma Jibril magana ta ya je ya ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun imani da wannan. Ya Allah ka magana, wannan ba mu sani ba. Magana ta irin ta ce ko alama, laysa kamithlihi shay, ba abin da ya kama da Allah. Alqur'ani sifa ce ta Allah subhanahu wataala, dan magana ta ce ya saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Magana a siffanta magana Allah da tamu ko alama. Yayin da kace Allah masani ne, yawa bai hana kuma a ce wani masani ne, amma sanin nan daban-daban ne. Sanin Allah ba irin naka ba ne. Dan shi a hada bi kulli shay'in ilma, ya ilimin Allah yake ba wanda sayar da yake. Dan shi kai ta misalin ilimi, to Allah kowane ilimi yana da shi, ya kewa kowane ilimi. Mu'tazilawa suna ƙoƙarin tabbatar da cewa Alqur'ani makhluqun ne, makhluqun ne. Bai yiwa a ce Alqur'ani makhluqun ne kuma idan sifa ce ta Allah. An fahimta ko? Saboda Alqur'ani sifa ce da sifofin Allah subhanahu wataala. Magana ta ya ce, magana kai in kai magana ai sifa ka ce. An fahimta ko? To Alqur'ani sifa ce ta Allah subhanahu wataala, ko ba abun halitta ba ne, sifa ce azaliya ga Allah subhanahu wataala, don magana ce. Mun imani da wannan, muna akan wannan, kuma shine aqida ta Ahlus sunna wanda muke wato fahimtar ta, ko muke roƙon Allah ya kashe mu akan ta. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, In muka yi kuskure, Allah shi yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.